Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana, ka amsa ibadojinmu. Allah, dukkanin abin da ya shige mana gaba, ya kasance ya mana ƙaƙani-ƙayi, ya yi mana tarnaƙi da dabaibayi. Ya Allah, ka kwance mu, ka yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A kwana biyu an ji shiru, muna nan akan lakcocin da muke na jeren gidan lakca na rikicin kuɗi. A wannan lakca na rikicin kuɗi za mu kalli abubuwan da suka zo iri ɗaya. Abubuwan da suka zo mene? Iri ɗaya. Wanda zai kasance mana su ne za su zama fitilar tafiyar a wannan shifting ɗin da ake na economic reset, wanda ya ɗauke mu ya ɗora mu akan financial paradigms. Wannan shine yake tabbatar maka da siffa na mene? Rikicin kuɗi. To Allah muke roƙo ya datar da mu. Na yi ma wannan lecture taken iri ɗaya. A cikin iri ɗaya za mu ga abubuwan da ya sa suka zama iri ɗaya. Menene ya janyo su iri ɗaya? Kuɗi. Duk inda yake iri ɗaya ne, sai dai ka ce wancan yana da daraja da ya fi na wancan. Amma duka in ka tara bayaninsu a kan sunansu kuɗi, me suke ɗauka? Iri ɗaya. To akan haka za mu tsaya kuma za mu yi bayani a kai. Allah ya sani, voice ɗin da na so na yi yau, na so ne voice ne mai taken tarnaƙi. To amma in Allah ya yarda gobe zan yi wannan voice ɗin mai taken tarnaƙi. Kuma mutane za su ga abubuwan da yake faruwa a duniyar Afirka, wanda tuntuni ana maka nuni da hannu, maybe hankalinka zai iya sa ka gane. Amma fa ka sani, in baka tsaya ka koya cikin sauƙi ba, to za ka koya da wahala. If you refuse to learn in a simple way, definitely you are going to learn the hard way. So the hard way, the only way. Two things involved ne. You either take it or you leave it. But in life, many people cannot run away from their destiny. And nobody is going to take away yours too, because what belongs to you belongs to you. So give what belongs to Caesar to Caesar. Never allow anything distract you, because we are emotionally educated. Kawai abubuwan da yake damun mu shine concentration. Abubuwan da yake damun mu shine mun kasa mu persistent, patient. Abubuwan da yake damun mu, mun kasa focusing on our determinations. But nobody is going to wait for you. Ba wani wanda zai tsaya yana jiran ka sai ka shirya. The only thing, ka shiga wannan tafiyar, to kullum ya kasance a shirye kake. Kullum ya kasance a shirye kake. Kullum ya kasance a shirye kake. Allah muke roƙo ya ma rayuwar mu albarka, ya datar da mu. A wannan tafiyan da na ce zan yi magana a kan lecture na mai taken iri ɗaya, ina tafe da bayani akan Pi Network da kuma mene? Sidra. Me suka faɗa a game da Pi Network da Sidra? Sun tabbatar maka da cewa suna yunƙurin juya akalar duniya akan wani kuɗi wanda yake riskanka nan ba da jimawa ba. Da suka tashi sai suka ce maka the coming financial paradigm shift. The coming, yana zuwa. Ya zo fa. Pi Network, sai suka ce maka Pi Network. Sai aka ce maka Pi Nexus. Shi Pi Nexus ɗin nan wanda aka yi integrating ɗin shi da Pi Banks ne. Ka je ka yi bincike, za ka gani. An integration of Islamic finance. Sannan aka yi integrating ɗin Pi Nexus da Islamic finance. Islamic finance da yake ɗaukan Sidra Bank. Menene Sidra Bank? Da suka yi chain blockchain ɗinsu, sai kasance sun ɗauke shi a matsayin Sidra Chain. Me aka haɗa shi? Pi Nexus integration. It has been integrated with Islamic finance, Sidra Chain. This is the paradigms iri ɗaya. Ba za ka taɓa iya canza su ba. Predictive analysis. After Pi Grand Open Mainnet, wannan analysis ne wanda ya kasance Pi sun yi granting za su je open mainnet. The predictive analysis based on ongoing legal trend akan yadda yake tafiya a ido ido, wanda za ka gansu a matsayin mene? Kuɗi, kamanni iri ɗaya.
Ecosystem roadmap. Ecosystem ɗinsu na roadmap ɗinsu, ka je ka kalli Sidra, sai ka zo ka kalli Pi. Ya ecosystem ɗinsu yake tafiya? Sai suka kira shi da an integrated project, wanda ake integrating ɗin shi, project ɗin da yake tafiya a cikin mene? Sidra. Da project ɗin da yake tafiya based on utility of the ecosystem na mene? Pi. Kaga Pi a cikin Sidra, kazalika kaga Sidra a cikin Pi. GLN sun yi integrating KYB na Pi a cikin na Sidra a cikin Pi, wanda suka ɗauki kamfanin ɗungurungun na GLN suka je suna processing KYB a Pi. Za ka raba iri ɗaya. Outcomes may vary. Abubuwan da za su fito za su iya kasancewa haka ne. Where decentralization meets divine finance, ta inda samun ‘yanci na mu'amalan kuɗi zai baka dama. Pi role is bridging civilization. Pi ya kasance wani hanya ne, gada, wanda zai isar maka da saƙon wayewa, ya kasance kai you are civilized based on money issue. From GCV to Halal Protocol, daga GCV zuwa mene? Halal Protocol. Menene Halal Protocol? Sidra ne wanda ya kasance an ƙirƙire shi ta kan harkan addinin Musulunci, wanda za a cire mishi irin na uku kwabo ko ja saɓa, ko zai kasance ba wani irin harkan danniya a ciki, shine halal, gaskiya da gaskiya. The birth of a universal ethical mene? Financial system, haifaffen tafiyar da aka samu na harkan kuɗi a duniya. Western finance, wannan Western finance ɗin shine ya ɗauke ka ya tafi da kai Pi, haka ne, na Yahudawa, dan sai suka ce to kuma mene versus Islamic financial system, kuma haɗuwar shi da Islamic mene? Financial system. What are the difference? Menene bambancin su? Zaka ji a wannan voice ɗin mai taken iri ɗaya. For many global readers, mafi yawancin mutanen da suke bincike kuma suke karatu, Islamic finance may be unfamiliar. Shi Islamic finance ya kasance sabo ne wanda mutane ba su fahimci tafiyar shi sosai ba. Unlike traditionals, kamar yanda yake, unlike traditionals, kamar yanda kake mutane suke kallon tafiyar traditional, to shi ma tafiyar shi mutane ba su fahimce shi sosai ba. Is unfamiliar saboda sabo ne. Western finance, Islamic finance follow Shari'as, Islamic law, ya bi ƙa'idar tafiyar addinin Musulunci akan wannan kuɗi, which prohibit interest. Abin da ya kiyaye akan interest shine ake kiran shi da mene? Riba. Discourage speculation, sannan bayan da za a yi ya tafi akan speculation. Pi Network me suke gargaɗi a kai? Their tokens and coins is not a speculative tokens. Sai aka kira shi da gahar and mandate, gahar and mandate ethical asset-backed transaction that promote real economic value and social responsibility. Wannan abin shi ne zai tafiyar da real economical value and social responsibility waɗanda mutane suka yarda za su mu'amalance shi akan tafiya na gaskiya da gaskiya. Here's a quick comparisons. Ga abubuwa mafi sauƙi waɗanda za ka kalla. Sidra Banks and Sidra Chain introduced this ethical framework into decentralized world. Sun yi introducing wannan abubuwan ne ta inda mutane za su kalle shi a tafiyar duniya. Ta yaya? Bridging digital innovation, ta inda suka samu ƙirƙirar fasahar tafiyar kuɗi na digital wanda aka yi innovating with centuries of old financial wisdom, da kuma tafiyar da aka samu na wancan daɗewar shekarun, duka za su haɗe shi a guri ɗaya. Introductions, next step in financial civilization. Na ɗaya kenan. Na ɗaya, introduction, the next step in financial civilization. Ƙofa ta farko ko taku na farko wanda za a samu wayewar tafiyar kuɗi a duniya. As Pi Network approach its grand open mainnet phase, kamar yadda Pi Network ya kasance ya yi fito akan tafiyar mainnet phase ɗin shi, is no longer just a cryptocurrency, ba wai ya tsaya maka a matsayin cryptocurrency ba ne, kamar yadda Sidra Magaryar Alkhairi ba ta tsaya maka a matsayin cryptocurrency ba, kamanni iri ɗaya. Is becoming a foundation na layer of decentralized sovereign. Ya kasance wani shimfiɗa ne da aka yi akan financial sovereignty na duniya wanda za a bi, wanda kai kake bi, ni ma nake bi. Ta yaya?
Duk wanda yake tafiya akan waɗannan coincidence ɗin guda biyu yana da yaƙini cewa wannan coincidence ɗin ba Najeriya ba ne ta ƙirƙire shi, amma yana ƙasar Najeriya. Yana da yaƙini cewa Pi Network ba Najeriya ba ne ta ƙirƙire shi, amma yana ƙasar Najeriya. Menene yasa kake so Sidra a sa mashi kuɗi ka fara kashewa? Ina kuɗin ƙasar ka yake? Saboda interest ɗin da kake da shi akan wannan kuɗin zai baka financial freedom. Me yasa kake so America ta implementing Pi Network a matsayin shi na stable currency? Saboda interest ɗin da kake da shi akan kuɗin da kake so ka kashe wanda ba na ƙasanka ba. Me duka suka baka freedom? Duka ina suka haɗa ka as a cycle of financial paradigms, financial inclusion, financial freedom. Zai baka damar da zaka mu'amalanci wannan a matsayin kuɗi, dukansu iri ɗaya. Ba za ka isa ka canza su ba tunda su can ma sun haɗa kayansu. Sun haɗa kayansu. Me suka faɗa daga ƙarshe? Sai suka ce is becoming foundational layer of for decentralized sovereignty, programmable finance, the convergence of three powerful network is unfolding. Pi Network, convent of three suka ce powerful network is unfolding. Powerful network guda uku da aka haɗa su wanda za su tafiyar da kuɗi is unfolding. Network, Pi Network, the utility driven community build cryptocurrency, Pi Network's autonomous banking network, a decentralized financial architecture for GCV based smart contract, Sidra Bank, Sidra Chain, the first Sharia compliance digital finance system built for trust, ethics, and real world integrations. Ya za ka raba waɗannan abubuwan? Ba zai rabu ba, iri ɗaya ne. Duk yanda za mu je mu dawo, dole ne za su tsaya akan abin da suke faɗa, abin da suka integrating, abin da suka haɗa, wanda ni da kai ba za mu iya cirewa ba. Me ya kamata mu yi? Duk sai muka zo muka taru akan so muke yi su zama mana wani abu da za mu mu'amalance shi na kuɗi. Amma a ƙasan mu aka yi? Ba a ƙasan mu aka yi ba. So dole kuɗi ya shiga kuɗi. Shi yasa Pi ya shiga Sidra, shi yasa Sidra ya shiga Pi. Rubutunsu ne, ba ni na rubuta ba. The first Sharia compliant digital currency, me ka gani? Sidra. Finance system built for trust, an gina shi ne akan yarda da amana. Menene? Sidra. An cire mishi wani abu na ƙabilanci, ethnicity aka cire, tribalism aka cire, fanaticism aka cire. Me Pi Network suka yi? Sun cire waɗannan abubuwan duka. Capitalism, regionalism, tribalism, racism, gashi su kansu Sidran sun cire saboda they are driving with the world of people in order to use the token for the what? For the benefit of themselves. Me yasa za ka ce baka yarda da hakan ba? Ba zai yiwu ba saboda iri ɗaya, kamanni, saboda kamannin amarya, Bahaushe ya ce kamannin ƙawayenta. And real world integration, kuma samun duniyan da aka yi integrating together a haɗe, they are forming a new financial triad. Suna haɗa wani ƙarfin tattalin arziki ne a duniya. Ethical, programmable, and global compliance finance, ta inda duniya za ta yi globalizing, ta complying da tafiyar mene wannan tattalin arzikin na duniya. Sai number two, US stablecoins, regulation and global green light. Stablecoins ɗin da US za ta yi amfani da shi akan regulation, sannan kuma da mene, da wutar da za ta kunna mai taken mene, kore, fatau. As of March 2025, the US Congress is advancing partisan legislations. Me ya faru akan partisan legislations for stablecoins and digital asset regulations? Ka gani bidiyon an yi bayani a kai. Me ya faru daga ƙarshe? Sai suka ce creating legal clarity that unlock institutional and international innovations. Ta inda za a samu dama a unlocking waɗannan abubuwan na institution and international innovations wanda aka ƙirƙira na tafiyan abubuwan da za su kama mutane sauƙi. Highlights include, bari a baka ƙaramin masaniya wanda za ka iya gano tunaninka ya dawo kanka. Sai suka ce non-bank Ba maganan banki and bank institution may issue stablecoins under regulatory frameworks. Dole ne su issuing wannan regulatory ɗin na frameworks. Me ka gani Qatar tana yi a bankunanta? Meeting ɗin da aka yi a Turkey last week, akan me suka yi meeting ɗin? Me ka gani? Me Dubai suka yi meeting a kai na tafiyan Sidra under bank, yanda za su mu'amalance shi a matsayin stable currency? Me ka gani ana yi na maganan stable coins ɗin da Pi yake tafiya? Kamanni dukansu iri ɗaya ne, ba za mu iya canza hakan ba. Focus on reverse. Ka koma baya, transparency, ana buƙatan gaskiya da amana, ka gani a Sidra. Me ka gani transparency akan Pi? And consumer protections, kuma ana kare hakkin mutanen da suka shigo da dukiyarsu ciki. A ecosystem ɗin Sidra da ake building na project idea da ake yi, me ake karewa? Protecting ɗinka ake yi, kada a cutar da kai, kai ma ba za ka cutar ba. In ka tafi cikin innovation na ecosystem of utility driving da ake na Pi Network, sai ka yi KYC, an tantance ka, an tabbatar da sahihancinka, compliant iri ɗaya. Recognition of utility driven digital currency as payment tools. Wannan an ƙirƙire shi sannan an gane shi a matsayin digital currency ne na payment tools wanda zai kasance yana da purchasing power. Purchasing power da Pi yake da shi, kazalika haka purchasing power da Sidra yake da shi. Wancan ya tsaya a matsayin digital asset, wannan ya tsaya a matsayin currency. Duka za su play role iri ɗaya. Wancan zai kasance yana da store of value, za ka iya aje shi. Wannan sun ce ka investing in order to be profitable. Me haba dan Allah, haba, ba molanka, ba irin na uku kwabo, gashi a rubuce. Me suka ce? This set stage for Pi Global Consensus Value, shine GCV, to be a settlement dominator in smart financial contract. Ya kasance ya yi settling wannan settlement ɗin, ya dominating duka akan smart contract na financial mene system ɗin. Number three, Sidra Chain, a smart bridge for ethical finance. Sidra Bank, Sidra Chain, Encode. Can me aka ce maka? Pi stablecoin regulation, global green light. Nan sai aka ce maka number two, US stablecoin regulation, a global green light. Number three sai aka ce maka Sidra mene? Sidra Chain, a smart bridge for ethical finance. Sai aka ce maka Sidra Bank and Sidra Chain Encode. Encode akan menene? Centuries of Islamic financial wisdom. Ya ilahi. Ya ilahi. Into programmable digital contract through integration with Pi Nexus. Haba dan Allah. This becomes a reality for the Pi ecosystem. Key use cases include use menene cases, me aka yi amfani da shi akan use cases na inclusion din shine ya tafi akan DEX ɗin da ake na Sidra. DEX ɗin da Pi take yi ita ma akan nata wanda za ta exchange ɗinta ya sami use cases, ba manipulation, kamar yadda ba za ka iya manipulating Sidra on DEX ɗin ba. They try to control it. Haka you cannot manipulate price of a Pi index ɗin ya fito with an innovation of utilities app. Me Sidra suka yi? This becomes a reality for the Pi ecosystem. Key uses cases include riba free, ba magana riba a cikin menene Pi ecosystem, abinda suka rubuta. Interest free, ba maganan interest. Deposit and financing, zai kasance ka sa kuma ka cire. An sa Sidra a cikin Pi, za ka cire ruwa bakinka alaikum. An sa Pi a DEX, a cikin DEX ɗin Sidra, za ka cire bakinka alaikum. Abinda za ka yi, kai swapping abinda kake so ka yi mu'amala da shi. Suna kallon shi a matsayin kuɗi, me zai sa mu ba za mu kalle shi a matsayin kuɗi ba? Smart contract support for murabaha, markup sales, mudaraba, profit sharing, and ijara leasing. Mudaraba, profit sharing, and ijara leasing, halal investment pool, zakat tools, and ethics crowdfunding waqf. This transform Islamic finance into scalable, trust-based, decentralized financial application natively supported on Pi. Kaji ko? Natively yana supporting Pi. Tintini na gaya muku kamanni iri ɗaya ne. Za ka iya raba hakan? Bayan da za ka raba, ka je ka bi tun daga roadmap ɗin Pi, ka ɗauko roadmap ɗin Sidra, ka tsaya kai sketch, ka kalle su, ka ga me suke tafiya a kai. Duka suna tafiya akan Web3 ne.
Dukansu at the end of the day sun je sun taru ne akan quantum computing technology. Dukansu sun je sun tsaya akan global economic resetting ne. Dukansu sun je sun tsaya akan paradigms ne on shift of economic issue da ake so a kawo ma duniya mafita na ƙarancin kuɗi da aka samu a duniya. Me ya faru suke so su yi haka? Sun fi ka sanin dalilin, sun fi ni sanin dalilin. Amma abin da muke kallo menene? Duka iri ɗaya. Duk abin da zai tsaya ya baka mafita shi kake yi na maganar mene? Kuɗi. Number four, what to expect after Pi Grand Mainnet launch. Me ya kamata ka gani bayan Pi sun yi Grand Mainnet launch ɗin? Number sai aka ce a Sharia compliance wallet contracts template. Shine multi-sign wallet ɗin nan da kaga zai fito. Sharia compliance wallet and contracts template. Me zai faru? Pi wallet may offer halal mode. Zai offering halal mode with filter of Sharia compliance transaction. Sannan akwai wani guri da zai dinga gyara matsaltsalun da za su shigo da harkar riba a ciki, don zai yi complying da shari'a akan mene? Tafiyan Sidra, saboda kuɗi ne zai shigo cikin mene? Pi. Pi Network supports Sidra Chain smart contracts logic. Pi Network ya yi supporting Sidra contract akan logic ɗinsu na mene? Na contract logic. B. Real Islamic Finance Tool. Asalin tafiyar harkan kuɗi na addini. Access of Qard Hasan, Benevolent loans, automated zakat calculations, and halal investment dashboard, micropayment and utility-based finance services for every halal finance. C. Global Halal Trade Finance Network. Me ka gani? Sidra Bank plus Pi enables Sharia compliance cross-border B2B finance. Ya ilahi. Sidra Bank plus enables verify KYC business domains tied to halal e-commerce. Sun ji strategic impact in new financial power ASICS. See attached image. Conclusion: a convergence by design. This is no coincidence. Pi consensus logic, Pi Network's decentralized banking core, and Sidra Chain ethical contract were all designed to introduce morality into money. Haba. I introducing morality a cikin kuɗi, kuɗi suka kira shi, dukansu kamanni iri ɗaya, saboda kuɗi iri ɗaya ne, sai dai wancan ya fi wancan daraja ne. Connect East zai connecting mene? East, gabas ta tsakiya. Sannan connect what? West through what? Technology. Technological trust. Kawai technology na duniya zai connecting ɗinsu, kuma zai ba su trust ɗin da za su mu'amalanci kayansu kamar yadda ni da kai za mu mu'amalance shi a matsayin kuɗi. Prove that purpose driving currency can coexist with global regulations and spiritual value. Shi ne muke buƙata a yi. We should value what we have spiritually, internally, emotionally. This is what we are believing in. This is what we are driving and what we are building. This is what we have been mining for how many good years? Six. Sidra is almost up to 4 years right now. Matsalar da kake gani ya faru a kan Pi na tafiyan KYC an riƙe mutane, sai matsalar yake faruwa akan Sidra a riƙe mutane akan KYC. Ka yi KYC ba a maka migrating ba, same ka yi KYC ba a yi maka verified ba. Kamanni bayan da za a yi ka iya investing in baka da coins a ciki, bayan da za a yi ka iya siyan Pi domain in baka da coins, you are not a verified account on what? On Pi Network. Same if you are not verified account on Sidra, there is no way you are going to invest on the idea of the ecosystem. Kamanni iri ɗaya ne. Final message, saƙo na ƙarshe. We are no longer building finance on speculation. A'a, ba muna building finance akan speculation ba ne. A'a, ka ji gawa ne, wane ya ji gawa na bakan damiyan ba ma guje. A'a, ba akan haka ake ginawa ba. We are building it on principles. Muna gina shi ne akan doka da tafiyar 'yanci. No volatility, ba maganar tashi ya ruguzo da kai. But value, ana buƙatar shi da daraja. Pi Sidra Chain, Pi Nexus are more than protocols. A'a, sun fi ƙarfin tafiyar ma protocols. They are tafiya ne akan menene? Financial shift of the paradigms. You cannot deny the truth. Wannan shine gaskiyar lamari. Me suka kalla daga ƙarshe? They are the foundation of global economy rooted.
Su ne jijiyoyin tafiyar tattalin arziki a duniya wanda aka shirya za a tafi da shi. Za ka dakatar da haka ko zan dakatar da haka ko za ki dakatar da haka, dukkan mu 'yan siɗi ne. Kuma dole sai kana da makamin maƙiyinka za ka iya yaƙar shi, ba kuma yanda za ka yi da shi in ya fi ƙarfinka. Rooted akan mene? Trust, ethics and decentralization. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da za mu kalla mu tafi. Ya za ka yi da haka? Duk abin da za ka zo ka nema, ka nema halak ɗinka ne. Duk abin da za ka mu'amalanta, ka mu'amalance shi da zuciya ɗaya. Duk abin da za ka shiga ciki, ka shiga da kyakkyawan niyya. Duk abin da za ka so ka yi, ka yi shi domin Allah. Duk mutanen da suke tafiya a kan Pi Network da Sidra, ba ka ji wani yana faɗan mummunan alkaba'i, sai dai ka ji yana cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda zan yi kaza na alkhairi. Sai dai ka ji ana cewa in Allah ya yarda zan yi kaza na alkhairi. Duk mutanen da suke mu'amalantar Sidra da Pi suna da burin aikata alkhairi ne. Ni ban ji wani mutum ɗaya da yake da burin ya aikata sharri ba da wannan abin. Ko wannan kyakkyawan niyyan da kuke da shi, Ubangiji Ta'ala zai taimaka muku akan wannan tafiyar. Amma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Suna gini ne ta inda za su samu turaku masu kyau. Me ya kamata mu yi? Mu raka su da addu'an samun wannan turakun ya tsaya da kyau ɗin. Tunda kuɗi na shiga mene? Kuɗi. Kuɗi na shiga kuɗi. Hakan yana tabbatar mana da cewa lokacin da za a zo a tafiyar da hakan, za ka fahimci abubuwan da za su mu'amalanci duniya cikin sauƙi. Wannan sauƙin muke da buƙata saboda duk duniya ba kuɗi yanzu. Wallahi babu rodo ne. Babu. Mafitar kuɗin ake nema, kuɗin ake ginawa. Shifting ɗin da ake na economic paradigms ɗin shi ya kawo karyewar tattalin arzikin a duniya. Tun daga zuwan corona har izuwa yanzu ba inda ake da kuɗi. Tintin aka lalata kasuwanci. Mutane sun karye a duniya, ba ma a Najeriya ba. Sai dai ka ji an ce wane kaza ya asaran almost 100 and something billion dala. Babu kaza a cikin ina Silicon Valley, ina JP Morgans, ina First Republic, ina kaza, ina bankunan da suka dinga rurrushewa da kuɗin, ina kuɗin yake tafiya? Yanzu kuɗin da zaka zo ka kalla, market cap ɗin da yake kan cryptocurrency yana ina yanzu? Abin da ya surpassing almost 4 point something trillion US dollar, yanzu yana neman 2.5 trillion US dollar ne. Ina wannan trillions dollars ɗin suke? Babu kuɗin. Everybody is looking for how to survive ne. Mutane ko akan crypto, kasuwan crypto, waɗanda suka siya kwasa-kwasai, ka gaya mun, wallahi ba wanda yake iya dariya yanzu. Saboda jama'a an ji jiki, kasuwan ta yi kasko, ba kyan gani, an haɗa jan wuta kaman an watsa manja. In ta baka ɗan plus yanzu, gobe ka dawo ka ganta ta rage ta. Haka ake ta tafiya saboda financially there is no money. And do you think the world is going to be like this? No, my brother. Very soon something is coming. Za ka ji shi kamar daren aradu ne. Because me, shi yasa ake ce maka kai positioning kanka. African countries, duk project ɗin da suka yi yawa a kai, za ka fahimci cewa ba su da juriyar riƙewa ne. Shi yasa za ka ga ana ta dangling mingling da su. Saboda abin da suka saƙa mana ne, sun san ba za mu iya jurewa a kan abin ba, sai mun nemi mafita. Mafi yawancin project ɗin da 'yan Afirka suka yi yawa, za ka ga is not that valued. Wanda za ka ga ya fito kuma da daraja, za ka ga ba ma mutane a kai, baka ma san an yi mining ɗin shi ba. Akwai coins ɗin da na gan shi kawai ya fito da $9. Wani ka gan shi kawai ya fito da $400. Wani ka gan shi kawai ya fito da $100. Wani ka gan shi ya fito da kaza, wani $1. Amma mafi yawancin coins ɗin sai dai ka gan su kawai. So 'yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, duka wannan abin muna yi ne mu gudu tare, mu tsira tare. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ne ya ba mu mafita, ya taimaka mana akan wannan tafiyar. Kuma muna so Allah ya dube mu ne ba don halin mu ba, amma dole ne ni da kai sai mun sa haƙuri a cikin zukatanmu. Dole ne ni da kai sai mun yarda cewa mun samu kuma za mu iya rasawa. Ni da kai sai mun yarda cewa dukkan abin da ka gani ka yarda Allah ne. Kuma za mu tsaya ne a fage ne na nema, za a ci gaba da tafiya ne har Ubangiji Ta'ala ya ba mu sa'a da rabo kuma mai amfani. Duka in ka je ka buga.
Ka natsu, za ka kalli abin da idon basira ne. Duka in ka je ka buga ka natsu, ka tsaya ka kalli abin da hikimar tunani. Buhari ya zo ya shekara 8 ya tafi. Najeriya me ta baka? Jonathan ya shekara 6 ya tafi. Najeriya me ta tsinana maka? Yanzu wannan yana so ya zo ya shekara 4, ya ƙara 4 a kai. Duka baka da focus da determination, baka da future a wannan ƙasan. Wannan abin da muke kallo shine future mu. Duk in muka taru a cycle ɗaya muka tsaya, me muke so? So muke yi Sidra yayi albarka, so muke yi Pi shi ma yayi albarka, saboda mu samu wannan freedom of finance ɗin. Me yasa muke neman haka? Duk an ɗora zukatan mutane a duniya akan kuɗi. Mu especially mu Afirka, an ɗora mu akan wasu abubuwan da dole mu so kuɗin. An kitsa maka yunwa ta bala'i, kuɗi ne zai maka magani. An kitsa maka jahilci na masifa, kuɗi ne zai maka magani. An kitsa maka rashin lafiya, kuɗi ne zai maka magani. An kitsa maka yin samun 'yanci a zamantakewa na aure, kuɗi ne zai maka magani. Shi yasa gabaki ɗaya zukatan mutane ya ta'allaka akan kuɗin. So ba za ka ga laifinsu ba. Amma dole kuma me a matsayinka na wanda ya hakaito wani abu, sai ka ce musu mu yi haƙuri, mu jira mu samu da nauyi, mu yi haƙuri mu jira ya yi daraja, saboda mene? Gobenmu da kuma goben 'ya'yanmu. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya ratar da mu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala kuma ya mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.